Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini, shirin Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, ya kira muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Haka zalika shiri ne mai ba kowa yancin faɗin bakinsa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko ɓata sunan wani ko taɓa shaksiyar wani da gangan. Haka zalika muna tsage gaskiya komi faɗinta ko kuma komi ɗacinta ba tare da la'akari da cewa ta yi ma mutum daɗi ko ta yi mishi ciwo ba.
Tabbas.
A cikin wannan shiri ko da yaushe kamar yadda muka saba gabatar da shi, ina tare da abokin aiki na, amma kafin mu ci gaba zan tuna muku da wani abu da kun kamanta, wato game da shi wani kirari da Ali Kwasgara ya mishi, ya ce a cikin waƙar wato Shagon Shago, ya ce a sosa mata ya faɗi, mai kafi ya Musa ya faɗi, na Isa Kasa ya faɗi, dan Bahagon Balan Gombe ya faɗi, na Aleka ya faɗi, ya kuwa Kankabari ya faɗi, Shagon Alabo ya faɗi, na Mada ya faɗi, sai ya ce Shagon Niga ya faɗi. Wannan shine Shagon Niga da ake magana. Shagon Niga, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato, kuma yana fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Shi dai wannan shiri Sabo Hul, kamfanin SS German Food Restaurant da ke nan garin Sokoto shi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na Sharhin Dambe. Daga wannan lokaci kuma har illa masha Allahu shine zai ɗawaini ya kawo muku wannan shiri.
Yana daidai kafin shiga gidan dambe ta hanyar
Yana shiyar Sahara a dab da babban hilin wasa na Giginya Memorial da ke nan Sokoto. So masu zuwa gidan dambe, kahin ku shiga ku tsaya nan ku cika cikin ku. Idan kana baƙoshan su, kana son abinci mai inganci wanda zai gina kamar kana gidanka, to ka aiko na SS German.
Kamar kana gida dai kawai.
Duk wani abinci da kake so kala-kala, ba sai mun kama suna abinci ba.
Ina ai abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa.
Yawwa, ko na gargajiya ko na zamani ko na Turai, na Yarbawa, na Ibo, na mi, insha Allah a SS German.
Lalle in dai ba na China ba, duk abincin da ka zo nan wurin zaka same shi.
To za ka same shi a SS German. Kuma muna yi muku wannan kamfani godiya da ya tallafa ma shi wannan shiri don ganin ya dawo da kafafuwansa. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya masu taimakawa ganin wannan shirin ya zo gare ku, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, da Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada.
Dogon dila na garin Gusau. Gwagwalada.
Akwai Alhaji Sani German, uban kowa da kowa na nan Sokoto ya an ka zo ɓangaren yan dambe da supporters. Haka zalika akwai Alhaji Yahaya Baban Yara Da a Sokoto akwai Alhaji Hali Custom, yayanmu kuma mai gidanmu.
na Sokoto.
Haka zalika idan muka je gaba ɗaya mutanen Kano, mu ne musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato, mutanen Katsina, mutanen Kaduna, a Nasarawa, Taraba, Yobe, Gombe, Bauchi, har Nasarawa State da Abuja. To Sokoto, Kebbi, Zamfara, mu ba mu cire ku ba, kai ko ina inda aka ganin mu muna yi makowa fatan alkhairi.
Yana da kira ne kamar zai kuka, ya ce ya ga an yadda jihar su ne, ce ya haƙuri.
In mutane dan wacce jiha ne?
Bauchi.
To Shamsu ne an kai suwa Shagon Niga an ka buge tun da takwara ne.
Wallahi shan sa ta dan manzara an ka bige.
Shamsan Autan Dan Banza ne. To Shamsu, ana bin mu bashi da yawa. Kasancewa mun daɗe ba mu gabatar da wannan shiri ba saboda ayyuka da sun kai mana yawa da ni da kai. Mutane suna ta tambaya matsala ce, na ce wallahi ba matsala ba ce, babu matsala ko guda. Yanayin aiki dai ne. Shamsu yana da shirin da yake gabatarwa wanda yake buƙatar natsuwa ya tattara bayanai. Ni ma ina da shirin da nake yi. To saboda haka insha Allah dai daga yau wannan shiri, insha Allah duk lokacin da muka samu dama za mu ci gaba da kawo Shamsu, mu tsaya Sakkwato, birnin Shehu, ta Shehu mai da katari zuma.
Insha Allah zai ci gaba. Za mu ci gaba da shi insha Allah. Na'am.
Shi gagarumin damben da aka fara na mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da kuma sanatan Sokoto ta Tsakiya babanmu Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, da jagoran siyasar Sokoto kuma sarkin yamman Sokoto, da kuma mai girma gwamnan jihar Sokoto Honorable Alhaji Dr.
Ahmad.
Ahmad Aliyu FCNA. So dambe ya fara.
Na'am.
Kahin mu shiga bita Shamsu. Wai kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu ga damben ga me ka ga abin nan, akwai wani abu da ka gani wanda ya burge ka farkon wanga shiri saɓanin abin da an ka saba gani ga damben gasa?
To gaskiya ka san ita rayuwa. Gaskiya duba da cewa wannan gasa gasa ce wacce a zan iya cewa ba a taɓa sa wasa misali wadda adda roman da za mutum zai samu ba a cikinta.
Gaskiya.
Wanda kuma wannan ya sa an jajirce. Dambe ne ake abun sai wanda ya gani. Tun daga damben farko, Shagon Kosila da Shagon Audun Tunga.
Inda da aka yi wani dambe a cikin minti 1 ne aka yi wannan yamutsin.
Gaskiya kam.
Wanda kowa sai ya ƙone, wadda da aka dawo kuma ba mu iya bugawa. Amma kuma ba mai yadda an biya yan kallo.
An biya
Ai wannan ko sakan 10 ne aka yi wannan tashin hankalin. Dan kallo an biya shi ₦1,000 ɗin da ya biya shiga wallahi.
Wannan gaskiya.
Idan aka zo dambe na Dogon Dan Ladi da shi dogo Shamsun Autan Dan Bonza, duk da shi wannan kasan kamar yadda jaruman dambe ce kashin na ila bai waya ba.
Eh, kamar dan aya da dan ana ce ya ce.
Ce yawwa. kamar
Kashin na ila bai waya ba, kamar a tunku da turmi, kamar mutum shi ma budurwa.
Ta sai rana ta gaba da aka zo, wallahi ranar ni dai matashin ɗan dambe na Lokobi da abin inda shi da Autan Anadiya. Wannan damben wato dambe ne wanda na nan da Allah ni dai lamarin nan ya bani mamaki. Saboda abin inda duk wanda ya san shi musamman daga baya bayan nan, don can inda aka hito abin inda ya wuce yaro.
Ya wuce yaro.
To daga baya bayan nan da irin canji na wasa wanda kuma sai gashi Allah ya mai don business din shi yanzu.
Gaskiya ne.
In ga dai an dage ana dambe haka nan, shi Autan Anadiya ya ɗauke wuta.
Gaskiya ne.
Abun inda ya ɗauke wuta.
Wannan gaskiya ne.
To wallahi wannan damben shi ma ba wata magana ma. Aka zo kuma aka yi dambe da Dogon Nan ta gaya da shi wanda aka aiko cin mota.
Da a'a da dai ɗan ɗana ne Shansu.
Wannan Autan Balan Bako shi.
To kaga dan balan bako shi.
Inda wannan a shi Autan Balan Bako shi ya ƙoƙari sosai.
Kamar Ya yi ƙoƙari.
Ƙoƙarin da ya shi ne ta da taka damben ya nuna cewa shi fa ba wasa ce zo yi ba.
Wannan gaskiya ne.
To ka san faɗuwa in da zo ko an ƙi lahira ba washe ce sai an je.
Sai an je, wannan gaskiya.
Sai gashi abin mamaki an mai duka ɗaya. Wanda a Alamin Sokoto an ka turo mashi ya zo nan da alƙawalin lalle lalle to zai ci motar gasa.
Da niyya dai. Ba alkawari ne zai ci mota.
To Allah cikin mai iko ikon shi ne sai zama na an fidda shi.
A sai.
Wanda kuma dama wasa haka ta saba. An yi ranar dambe da kai inna kai Aminu. Aminu ana dambe.
Ana dambe.
An yi dambe tsakanin Sarari Da dogon da Bahagon Rambo.
Da Dogon Rambo ba. Haka.
Wanda damben kafin nan ina ga dambe ɗaya ne aka yi rana ayi.
Gaskiya ne.
To abin da ke faruwa shine ko da aka yi wa'annan damben Jamus sun sha kashi.
Gaskiya ne.
Ga dambe da ake na kasuwa.
Ana an sha kashi, gaskiya an sha kashi.
To, To daga ƙarshe aka zo sai ga Sarari ba kuɗi ne. Amma akan bala'in da Kudawa da Jamus suke ciki. Sarari da ya bige Bahagon Rambo, wanda wannan Bahagon ya yi ƙoƙari. Dan dambe ne. Sai gashi 'yan Jamus da 'yan sai ka ma rasa waye dan Jamus ma waye bakudi. Aka zo the same thing dai.
An kulla ta su Ahmad Makera, an kulla maja.
Aka zo wasa dai wadda aka yi wadda zan ce ita gaskiya kamar Allah da ya sauwaka ba a ƙare ta ba tsakanin Bahagon Tabara kenan dai da shi da mai ƙarfin tayi.
Akwai wasanni biyu da sun ka tsaya min ga zuciya Shamsu a wannan wasan da an kawo, ita ce kamar yadda kai magana abun inda da shi da Autan Ana Diya, sai kuma Sarari da Dogon
Da Dogon Bahagon Rambo.
Kawo yanzu gabar da ake ciki Shamsu, wace wasa kake ganin tahi buguwa?
To a wasa dai wadda ta buguwa gaskiya ta Sarari ce da Bahagon Rambo.
Anya ba har ni na yadda.
A'a, tsaya ka ji. A'a, wancan ɗauki ba daɗi, ka gane? Ai abin da ke faruwa shine wallahi abin da ya sa wasar ta bani tsoro shine Bahagon Rambo akwai wasu abubuwan da ya masa dari. Completely kai tsaye ko ɗan gidan washe ka san magana ce ta faɗuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Aka zo Sarari sai ya tabbatar da cewa ai shi lalle professional ɗan dambe ne kuma ya jure. Amma wai buga wasa dai ƙasa ɗauki ba daɗi. Saboda abun inda ya sa Autan Ana da ya kujera ta kai biyar.
Gaskiya ne.
Shi ma kuma an taɓa shi ya canyi.
Gaskiya ne.
To gaskiya in dai buguwa ta wasa ɗauki ba daɗi kan babu ji babu gani.
Ta.
Babu wasa kamar ta tsakanin da Allah Autan Ana da da abun inda don duk ɗan Jamus tashi ma aka yi aka samu abun inda ana ce mai na inda ƙarhe shi aka bige.
Da abun Gaskiya ne.
Amma wallahi tallahi kuɗi ake ta ana ta bashi na inda ƙarhe.
Ai wato Shamsu, za mu bar wannan tambaya ga 'yan kallo su ma su ba mu nasu ra'ayi. Shin kawo yanzu wace wasa ce suke ganin tafi wato buguwa? Wace wasa ce ta burge 'yan kallo? Ni ban da ra'ayi don ni an mai gabatar suwa da na faɗi na ra'ayi. Saboda wallahi tallahi Shamsu na ga wasu abubuwa. Amma wata magana mai muhimmanci Shamsu dangane da wanga zagaye na farko da muke ciki. Musamman damben Sarari da Bahagon Rambo. Ina jin 'yan kallon Gurmaɗa Ina jin Jamus, ina jin Kudu. Lokacin da an ka hidda Bahagon Rambo, sun ka ce sai yanzu wasa ta yi balance. Saboda wai Bahagon Rambo matsala ne zaman shi cikinta.
Ni kai na sai da na ce an
Ga 'yan Gurmaɗa matsala ne, ga Kudu kuma matsala ne ga Jamus.
Jamus.
Saboda suna gani ne a matsayin wanda ma zai iya kai wa semi final ko final ga wannan wasa, ga yadda ya shigo Sokoto abin da
Ai an tashi, ni kenan na ji wani dan kallo na yake cewa an fara cire barazana ɗaya.
An rage aiki.
Wanda take cewa waye barazana? Na ce a'a, kai ba yana magana, a'a, an cire tashin hankali ɗaya, an cire wani wanda ake tunanin zai iya kawo ma abin nan matsala. Zai iya kawo ma Jamus da Kudawa ɗin matsala. Shine barazanar.
To har wasu Gurmaɗa suna cewa wannan sai an yi sasanci da shi nan gaba, don suna tunanin cewa zai iya hitowa ya kai kila ma su hito da yawa, shi ma sai an ce shi jayi. Suna ganin babba ya wasan da ya kai Sokoto.
To gaskiya ga yadda dai aka je, gaskiya ita guda a yanzu dai banda Sangon, ga yadda wasan nan ta taso nan garin, babu wanda zan iya cire hula haka Sosai.
Akan Bahagon Rambo. Wato gwani ne a annan Allah ya kawo gaci.
Sosai. Saboda shi Sarari fa yana ganin shi kisan da Sarari ya mai, shi kadai ne kisan da aka yi mai. Amma ni na san rana ɗaya ya bige Dogon Ɗan Tagaye.
Bai ba Ya buge Bahagon Sha'aban.
Ya buge Bahagon Sha'aban rana ɗaya. Duk dan bayan shi kuma sun yi dambe biyu da shi da Bahagon 'Yan Sanda. An yi ɗauki ba daɗi, yaron na ya dambe da Sha'aban.
Ya dambe da Sha'aban.
Kaya kuma yadda damben ya yi.
Wallahi gaskiya.
Gaskiya wannan yaron dole dole faɗo ai ana fidda shi, akwai wanda lokacin.
Anya Shagon Rambo fa ya kashe wani bancin su waɗannan biyu. Sai dai na manta kowa ya Ya ƙara yin kisa wallahi.
Lalle nike na kamar
Bahagon biyu ne ya kasa ko? Ya kashe Bahagon Kaga ko lakakke mai cin bugu Bari mu shiga a gurguje wasan da za a yi yau kafin mu taɓa wasu zantuka masu muhimmanci.
Eh, ya buge Bahagon biyun Sama'ila sosai. Shine sosai sosai sosai.
Idan Allah ya kai mu ƙarfe 4, ƙarfe 5 an kai alkawari yau za a fara wannan wasan.
Din dai gaskiya ai yafi.
Damben harko akwai dambe tsakanin wato Mai Karhin Taye da Bahagon Tabara, za a maimaita wannan damben.
Na'am, wanda aka yi shekaran jiya.
Abinda mutane wai ba su sani ba dangane da wannan wasa, sun ɗauka ita ce ta farko. To ni na tambaye Mai Karhin Taye, ya ce kisa takwas Bahagon Tabara ya mai.
Shi kuma ya mai
Shi kuma ya mai shidda, kisa biyu a bambancin su. Shansu, menene kake ganin ya sa wai damben nan ya ƙi karewa da wuri-wuri?
To.
Tunda kowa dai ya saba buge kowa, bai kamata a ce an yi turmi uku babu wani abin kirki ba.
Aminu, duk wanda ya bige, duk wanda ya ci gasar nan fa, ko na uku ka zo, mota ke gare ka da naira miliyan 2.
Gaskiya ne.
Dole dole tsantseni ne ake.
Gaskiya ne.
Completely rana za ka ga ba Bahagon Tabara ne ya damben ba.
Gaskiya ne.
Saboda yadda Bahagon Tabara ya shigo filin. Wallahi na kalla sai da ni tunanin kamar canya ma shi Mai Karhin Taya zai yi cikin nan ƙanƙanin lokaci, amma kuma ashe kar ta san kar ne, kuma dole dole irin wannan damben, kuma musamman na irin wannan gasan mai romo.
Gaskiya ne.
Kai, ko na huɗu kake kana da mashin da miliyan fa.
Kana da mashin da
In na biyar kake kana da mashin da miliyan.
Na shidda ma kana da mashin.
Da miliyan. To shi ya sanya gaskiya dole dole kowa ya tsare gidan shi, amma completely gaskiya wasan nan bata burge kowa ba.
Damben yau kana sa ran shi kisa?
A'a, in yayi kisa, in ma mai bai yi ba, dole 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 sai sun ƙara damben yau.
To ake hita layi sun kai har da rage shi an kai.
Ah, ai yau dole dole ne, dole ne ba dole dole ne, ko da DSO ne sai an ba. Let me tell you something. Ga ka'ida ta gasa, musamman kamar yadda mutane da yawa kwanakin nan suna faɗi. Zagayen farko su dai nan suka ga ana cewa wai an tsallake yanzu nan wasa. An yi wasa ba a tashi ba a zagayen farko ba, ko ina ba a je ba, a ce an ɗaga wasar. Wanda kamar ranar da ana yi jiniyo yana magana, to ai kamata ya ce yes or no ne. Zagayen farko ne.
Zagayen farko na.
To gaskiya tsakanin da Allah yau dai idan suka yi baki saɗin nan, kowa ya ƙi fita layi, to no any other choice.
Zan a yes or no na.
Eh, ko kuma kamar yadda shi ciyaman ya ce, wanda in dai an je ga ka'idar, wallahi sai an kisa.
Mi a hasashen ka, don yau za mu dawo hasashe ga dangadan.
Yauwa, ka sa abin da zan ce masa an kisa. Abin da Tambola ya ce, in suka dawo gobe ba a yi kisa ba, ba a ci da point ba gaba ɗaya da ya disqualifying ɗinsu ya kore su. Wallahi sai an kisa.
Ai babu ka'ida ba akwai ta cikin gasar.
A'a, wallahi dole a yi haka. Bai yiwuwa a ce rawon turmi biyar.
Tara mutane kusan 4,000 zuwa 5 cikin gida ku yi ta zagaye.
Turmi biyar ba ku biya an kallo ba, bai yiwuwa.
To Shamsu, wa aka ka sama kuɗin kai, wa kake ganin kake hasashen zai yi kisa yau in ma damben zai zo da faɗuwa?
To wato abin da ke faruwa shine Eh, abin da ke faruwa shine ai abin da ke faruwa shine shi Bahagon Tabara Akwai wani abu wanda in dai ba a ba shi damar yi ba, ba da Bahagon Tabara iya.
Ba da percentage dai. Wuce akwai abubuwa da dama da
Shi kuma mai ƙarfin ta akwai abu kwara guda shi kuma ke damun shi, wanda akan haka ni dai zan yi wannan lissafin gaskiya zan iya ba shi Bahagon Tabara 55, in ba wancan 45.
Autan na Maiwa da shi da Garkuwar Dutse, wannan damben bai ba mu sa ran cewa dambe ne wanda zai
Ta ba mu kisaci a ciki ai.
Babu makisa.
Duk wanda ya zo dambe ya zo yayi.
Wasa ya zo, wasa ya zo. Shamsu, akwai abin burgewa ga damben nan na yau?
Eh, akwai abin burgewa.
Menene abin burgewa cikin?
Wanda zai iya hana ma damben nan yayi kyau. Wannan damben da wanda zai iya hana mai yayi kyau. To sai dai in shi Autan na Maiwa.
Me yasa?
To kuma Autan na Maiwa ni dai ban san shi da gudu ga kowa ba.
Haka.
Jarumi ne.
Haka.
Abin da yasa shi ne a Garkuwar Dutse da wanda ya san damben shi. In dai za ka tsaya ne wai a yi. To lalle lalle dan lokaci kaɗan ne a yi an ƙare. Ka fahimta? To shi ma Autan na Maiwa shi ma ɗan a yi ta ta ƙare ne. Gaskiya in dai za a je a yi shi yadda ake nihin nan. To a nan gaskiya zan iya ce ma shi ma yadda na ba wannan ɗin.
Eh, wa kabba?
Na ba shi a Garkuwar Dutse. Na ba shi 55, na ba Autan na Maiwa 45.
Damben kamar an taɓa yin shi kuma an buge Garkuwar Dutse ko?
Abin da ke son ka fahimci, wannan dambe ne na a gasa. Ko kusa ko a lissafi ba a kusa ga iya damben gasa tsakanin shi Garkuwar Dutse da wannan. Sannan Garkuwar Dutse still har yau yana da wani ƙuduri akan wannan damben.
To madalla. Shamsu, bari mu duba sauran wasannin da misali a 'yan wasa da ke cikin gidan damben jihar Sokoto. Kusan in ce kamar akwai Sangon, akwai Dogon Dogo, akwai
Dogon Bahagon Zayanu. Dogon Isiya.
Akwai wani abu wanda na lura da shi ga 'yan kallo, musamman waɗanda ba su ciki ba. A mafi yawancin hankalin mutane ya karkata kan Sangwam yanzu.
Eh. Dole ne.
Me ya kawo wannan?
Wallahi bara na gaya ma wani abu kwara ɗaya. Kaga dukkanin wasu wayannan 'yan damben Gurma da ka gani gaba ɗaya cikin nan gidan. Babu wanda ke da tabbas banda Sangwam. Sangwam ya fi kowa tabbas.
Idan ya taka dambe ko kuma wani irin tabbas kaka magana?
Na farko dai yaro ne, yaron yana da ƙurciyar shi da ƙarfin shi. Ƙaramin yaro ne. Na biyu, ba lamarin da duk da wasu dan bayan nashi haka suke, amma dai ba a cika haka ba. Zagaye-zagaye a ce misali gudu Sangwam zai yi ya baka damar, ko kuma an taka wani ya tsoratar da shi ya kafin da kyau ya kasa komai. Na yi bilibin din cewa zai iya tsare gida, amma in ka buge sai ya taso.
Gaskiya ne.
Sai ya taso. Sannan a zuwa wannan lokaci da muke magana da kai, Sangwam ne bai taɓa faɗuwa su gudu ba.
Bai taɓa faɗuwa ba tun yana bami ne, tun
Tun yana bami ne da ya fito, mu muka san waye Sangwam tun kafin ma wai a je Kano wani ma ya yi magana Sangwam.
Muka commentary muna hasashen future ɗi ne.
Muna hasashen future ɗin shi.
Wanga sai ya zama makowa matsala.
To.
Kuma gashi ta tabbata.
Ta tabbata. To gaskiya ba zan ɓoye ma ba, yaron yana da neman taimako kuma.
Eh, ran nan na ga gaddama ta kaure baka nan malam Shamsu cewa wai Sangwam ya haɗe Sokoto da ya tafi yana bami, ko da ni zo ana nice ba bai taɓa Bai taɓa faɗuwa Sokoto ba, ya dai dambe da Dogon Mamman, Dogon Mamman ya wahal da shi lokacin
Gaskiya bai faɗi ba. Da Shagon Kosilaye ni shi su ne sani.
Su ne sun kaɗan wahal da shi.
Amma Sangwam tabbas bai faɗi Sokoto ba.
Tuni ma ke dan baba ne na lokobin dan baba ne ya ce mai wai wallahi wani sati zai nema.
To shikenan, Allah ba mai rabo sa'a. Na sai ya bige aljanan Ali kanan Bello.
Eh, kuma
Don da aljanan Ali ya tashi sama ya je ya kai bugu daga sama iska an kauce da shi.
An ka wuce da shi.
Sai ga aljanan Ali ya taso baki jira jira yana dariya, wai mamaki yake Sangwam ya wuce ya bige.
Mamaki shi kai an ka sai ni ce to ni abin mamaki Ahmad.
Ka san lokacin da aka ce ga Sangwam yana shigowa bai aji kashi ba. Sai Tambola ya ce kai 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 zo tuɓe riga ka zo kai dambe.
Tube.
Sai ga autan mamma ya sai Tambola ya ce ka ci kurfar ka zaka in ya kashe gari za ka ta baki.
Shi ga wannan lokaci gani yake in ya bugi autan Mamman bai rai.
Wallahi bai rai.
Ya fi ƙarfi ne ga wannan.
Wallahi bai rai.
Ha. Shamsu, idan muka diba mike irin farin jinin da ke ga Sangwam yanzu.
Ya karɓe kowa inda Gurma da ne.
Ina ganin ga ƙididdiga Sangwam misali ko saƙo haka ko magana idan za a kira mu ga waya muna son number wani. Kahin a kira a ce ba ni number ka wani, wallahi Sangwam aka fara cewa in ba da.
To ni dai gaskiya ni in dai har a kira ni ne rabon da ni dai a kira ni a ce min lamba wani nake nema banda Sangwam. In dai Gurma da ne to ni na manta ma.
Me ya kawo mishi wannan? Wata hazaka ce ko wata baiwa ce kuma dai ta musamman Allah?
Sosai. Sosai, hazaka ta shi ce, eh. Sangon, bari in gaya ma. Dambe da suka yi na biyu da Alasan a Kano. Yadda damben nan ya tashi, to ba kowa zai shigo misali ya zo da confidence zai dambe da Alasan ba. A wannan lokacin, duba da fa Alasan ya bige Dogon Isiya a jere ya zo fa, ya bige Dogon Isiya, ya zo ya bige Dogon Bahagon Zayyanu, ya bige Dogon Dogo. Amma kuma Sangon ya shigo da confidence ɗin shi. Din duk cikin wayannan kuma babu wanda zaka ce ma kowa yana tabbas. To gaskiya gaskiya dole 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 Sango mai karɓe ma kowa supporters. Babu wanda ya kai shi supporters kaf Gurumada yanzu.
Ga 'yan dambe sun cika hili. Ko ina ka duba Gurumada dai ta Najeriya ina ganin Bahagon Ali Kansila babba na nan.
Babu ko kwata muna. Ƙarami na nan.
Ƙarami na nan. Dogon Dogo na nan. Sangwam na nan.
Yahayan Tarasa.
Yahayan Tarasa na nan. Shagon Jango na nan. Bahagon Umaru na nan. Nabuma na nan. Dogon Koko Besse na nan. Shamsu.
Kaca kaca.
Autan Ebbiyan na nan.
Auta biyan na nan.
Ka ban maganan matasa su autan ana diya da To.
Su ba a ma magana sai. Garkuwa Kurma yana nan.
Garko Kur ya dawo? Eh, ya da autan na Maiwa ma na nan.
Yana nan. Autan na Maiwa yana nan.
To
Ga Dogon Bahagon ya. Kan bala'i.
idan muka duba Jamus ɗin da ke akwai, duk da ban da tabbas ɗin a yi kullun ya yi da shigowa, don da mun yi magana da shi yana kan hanyar zuwa.
A Insha Allah ai kullum yana Sokoto yau.
Shan sai muka duba Jiniyo, Dogon Mamman, Dogon Dan Tagaye, Bahagon Jamilun Bangi, a muka ce Sha'aban, Bahagon Sha'aban, Garkuwar Dutse, Shagon Kosilaye.
A'a, ɗaya.
In an ka duba, wai wani dan bana ya kamata a ce an wa 'yan kallon Sakkwato a ce an yi musu adalci?
Na gasa ko kuma wanda ba na gasa ba?
Na kasuwa, tun da ana yi, tun da waɗanga 'yan dambe dole a haɗa da na kasuwa.
Na kasuwa. To a sa kuɗi masu kauri a haɗa dambe tsakanin Junior Ramadan da shi da Sangon. Ba damben da ya kai shi.
Yasa?
Ba damben da babu damben da ya kai shi.
Me yasa?
Ai yanzu ko su Gurmaɗa ba sa da mararin su ga wani ya taka dambe gidan nan bandar Sangon. Kuma ba wai nan Sokoto ba, inda aka je Najeriya haka ne yanzu. To yanzu kuma dawowar da Junior Ramadan ya yi yanzu, wanda abin da ya faru jiya babban misali ne. Lalle lalle ni dai a layin nan Junior Ramadan da mun kowa down ne. Kowa ƙasa ne. Kar ma mutum ya kawo tunanin abin da ya faru 'yan kwanakin baya kaɗan, a'a. Kowa kaf wa'annan kudu Kudu da gurum da Jamus babu kamar shi yanzu a nan a barazana ta dambe, babu kamar shi.
Da 'yan Jamus dai da ke nan.
Ya yi damben da Sangon a ina. Ya bi Garkuwar Kurma. Kowa san waye Garkuwar Kurma ai.
Kowa ya san.
Damben su biyu da Dogon Isiya.
Gaskiya ne.
Ka duba damben su biyu da Yahayan Tarasa.
Gaskiya ne.
Wallahi babu kamar Junior Aminu. In dai har dambe ne za a ma 'yan kallo akan gaskiya, a haɗa dambe tsakanin Sangwam da Junior, saboda shi Bahagon 'yan sanda jarumi ne mai zuciya, amma wallahi tallahi bai kai haɗin a haɗa shi da Junior ɗin ba. Amma yau da za a ce sai a haɗa shi Bahagon 'yan sanda, a ɗauko Shagon Jango a haɗa su.
Ko Bahagon Umaru.
Shagon Jango.
Eh, ko Dogon Ɗan Ladi Geza.
To Shagon Jango ko Dogon Ɗan Ladi.
Eh. Ko ba haka Eh.
Da haka ji. Shagon Jango ɗin nan dai ko Bahagon Umarun, ƙara haka ɗaya. Ƙara an je a haka.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
To Shamsu, da yake kaga mun ɗebo aiki, ba mu tai Maraba ba, mu je Kano ba, mu je Katsina ba, Shamsu. Bari muka
Ka bari Kano nan ai Allah da ya sauwaka.
Bari muke sai gobe za mu je Kano, Shamsu.
Abin ne babu abin da yawa.
Yana karato mu kuma ga shirye-shiryen zuwa gidan dambe, gai ga naka program. To nan za mu dakata, Shamsu.
Masha Allah.
A madadin duk waɗanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, wato kamfanin, ko in ce babban gidan abinci na wato SS German Food Restaurant.
Musamman shi dai, Gaskiya kowa ya kamata idan za ka zo gidan damben nan ka ɗan yi guzuri na yunwa. Idan ka zo sai ka tsaya nan.
Sai ka cika
Kaya na tanɗe-tanɗe lashe za ka ji kamar kana cikin gidanka.
Komi akwai, har da kayan komi dai.
Ni dai babu.
Haka zalika kuma da kamfanin Jens Ice Cream wanda yake ya saba tallafawa shi ma wajen ganin wannan shirin ya zo gare ku. To mu dai duk yaran mu wallahi yanzu kowa Jens Ice Cream. Kuma buƙata ta biya, lalle sako ya kai.
To ba gani shi Alami shi jaruman dambe gaba ɗaya ma ya riga ya bige komai ai.
Ana kiran mana ina aka
Kullum zai shiga sai ya je mahaidar da ita.
Sai ya je da Jens Ice Cream.
Sosai.
So jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin kowa da kowa, ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.